An fahimta? Muna cikin wannan aka kuma mai da mu baya kan batun hidimar Anas. Ko ba haka ba ne? Wannan shi ja yanzu nake daɗa faɗaɗa muku, na koma baya a karatun da nai, ku daɗa fahimtar wai me matsalata da Anas. A yau aka warware waɗannan shubuhohi zan fi kowa murna. Dacewa na ku da ku Anas bai taɓa hidimar annabi daidai da abin da na gani a bincike. Da aka juyo ta kai ga tsinewa, na ce to na ƙara sauƙaƙe farashin ya daɗa arha. Haji ya zo ga wawan ya kasa. Yanzu ba hidimar nake son a gayan ba, kawai ma annabi ya san shi nake son a tabbatar mu. Kawai wani abu ya gilma, ambatan Anas ya gilma ga annabi abun shi nake cigiya tsitan yau. Kawai annabi ya san shi, ita yau nake cigiya. Ba wai yana wa annabi hidima ko ga wata hidima da a kawai yana gu an yi wata magana ga annabi gun, wanda na kuma kalubalance su ni su zaɓi wanda suka raina a duk hadiman annabi, su ce in gaya musu shahidi na tarihi da yake tabbata gaskiya ne hadimin sa. Yanzu in ta lissafi, ku duba gu kaza, ku duba gu kaza, ku duba ga ambatansa a gaban annabi a bakin wani ba shi ba. Ita ce ba yau ta gagara. Ita ce ta gagara. Wannan shi ya jawo mu karatu kan da nake ta sha mugira ne ko ya mai mugira ne, ita fa ta kawo mu nan. Yanzu na son fito muku da daqa'iqul buhus waɗanda suka tabbatar mun mugira ne poisoning Anas. Su ne yanzu muke yi anan, su ne muke anan. Don sai mun gama taƙiƙin mugira shi ya yi poisoning Anas, sannan mu koma mas'alar Ikirima, shi aka ba kwangilar ƙirƙirar maganar jana'iza. Sannan mu koma lissafin matsaloli, kuma waɗannan za mu sa su a lissafi sababbin da suka ƙaru yanzu, su ma za mu sa su a lissafin matsalar da na tauna nake tayi ga wanda yake sha'awa. Ana fahimta ta.